Na farko dai, ina matuƙar farin cikin ganin yadda aka tara ku a nan, ba don wata manufa ba sai dai a inganta rayuwarku. A matsayina na matashi namiji, ina son na baku shawara a matsayinku na ƙannenmu mata. Ban yi aure ba har yanzu, amma duk macen da take ta samu dama, Allah ya bata abin yi, idan ta dogara da kanta, wallahi za ta ba namiji tsoro. Kamar ni yanzu dai, babu yadda za a yi na auri macen da ba ta da sana'a ko ba ta yi karatu ba, a misali, kin gane? Saboda idan mace ba ta da abin yi, zaman da take a gida ita kadai yana sawa su riƙa ku riƙa jin wani irin sake-sake a ranku: me yake yi, wa yake kulawa, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya ma fita ya baki kun rabu lafiya. Sakamakon wannan sake-saken da kika yi na rashin abin yi, yana dawowa sai ya fara ganin wasu abubuwa daban waɗanda shi ba haka ya bar gidansa ba, a misali. Amma idan kina da wani abin da kika dogara da shi, yana ɗauke miki hankali, wallahi shi kanshi ba za ki wani damu da shi ba yadda ya kamata, saboda abubuwan ki da za su tallafa ma rayuwarki, ganin cewa kin samu ci gaba don inganta rayuwarki a matsayin ki na mace, zai dan ɗauke miki hankali daga kan la'akari da wayannan abubuwan da yake na kai kawo, a misali, ko da wayanda suka kamata da kuma wayanda ba su kamata ba. Wannan mata da ta yi shirya muku wannan abu don inganta rayuwarku, inda a ce za a ci gaba da samun al'umma haka, maza da mata, wayanda za su riƙa kirkiran hanyoyi don taimakawa mutane, don taɓa rayuwarsu, wallahi da an ci gaba. Masana tattalin arzikin ƙasa sun yi magana cewa duk ƙasa ko kuma jiha wanda suka dogara da gwamnati kashi 50 ma, to babu ci gaba a wannan ƙasar, a misali. Amma idan mutum ya dogara da kansa, ya ba wa kansa abin yi, yana taimakawa gwamnati gurin rage wa gwamnati nauyi. Wannan shine, ita sana'a tana da matukar mahimmanci ko da a rayuwar ya mace. Za ki taimaka wa kanki kuma namiji zai ji tsoronki. Wannan shine. Na gode sosai, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya ƙara inganta rayuwar mu gaba ɗaya. Wannan abu da ta yi da kyakkyawan manufa, Allah ya ƙara buɗa mata ya kuma ƙara ba ta damar ba wasu dama kamar yadda ta ba ku. Na gode sosai, Allah ya saka.
To, a shugaban wannan wuri da sauran baki da aka gayyato, ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. An yi jawabai sun gudana, ba wani abin da zan ƙara illa dai kan damar da kuka samu, wato opportunity da kuka samu. Ku sani cewa yanzu a ilimi da ake magana, to ilimi ne na sana'a hannu shi ake magana a duniyar da ta ci gaba ma, ba ma ƙasa Nigeria ba. Saboda shi wancan karatun da ake yi na aji shine dama wanda ke kashe zuciya ya sa a dogara da gwamnati. Amma shi wannan karatun na hannu, to shine karatu wanda ake iya dogaro da kai. Kuma ku sani ma, ko karatun aji, daga inda ka wuce sakandare ka je gaba, za a ce in ka je aji a karatu ne za a baka, ba kashi 100 ake ba da shi ba, kashi 10 ne ko 20, 80 kake zuwa ka nemo da kanka. So in ka diba wannan ma sana'ar da aka koya muku, ita Hajiya cikin damar da Allah ya bata, ta baku a wani foundation wanda ba zai gaza kashi 20 ba, tunda kun riga kun samu ainihin training din, skills din cikin kanku. A sauran 80 din ku ne za ku tashi ku neman ma kanku. A damar da ta baku da hikimar da kuka samu na kwarewa, shi za ku je ku samu. Kada mutum ya ce wai bai da jarin da zan sau keken ɗinki ko ban da wannan. A ka ɗaukan ma kanka cewa za ka yi wannan abun, kuma duk inda ya kamata ka yi za ka je ka yi. Dan uwa ne gare ka, waye ke gare ka, in dai mutum ya san cewa ka san abin da kake yi, zai taimaka maka. Ta riga ta baku wannan damar da za ka iya zuwa ka kai kanka wani wuri ka ce ga abin da nike da shi. Kuma dama mutane suna kamar yadda Allah ya ce tashi in taimake ka, to kun tashi, saboda har kun daure kwanakin da kuka yi, an baku wannan training din, kun samu certificate ɗinku, kun samu kwarewa. Duk wanda yake da niyyar taimako, duk wanda ya ga ire-iren ku, zai taimaka muku. So ba zan ɗauki dogon bayani ba. Ina maku fatan alheri, ina kuma godiya ga ita wadda ta assasa wannan abin. Allah ƙara ba ta ƙwarin gwiwa da za ta yi.
So.
Za ku ɗan shigo, ga ɗan kayan da muka ɗan haɗa. Albarka. Alright, Islam. From there. Islam? Alright, so nice, nice, nice. Wayannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da students mu suka haɗa. And well, of course, kuna iya musu tambaya su bayani da me da me da me kuma me amfanin su, and possibly ma har in ma akwai wanda zai siya. Za mu iya
Wannan ko shi ake ce ma mai da tsohuwa yarinya.
To shi ne ake ce mai tsohuwa yarinya. To masha Allah, exactly. So ga throw pillows ko? Me amfanin throw pillows?
Ana kwalliya a ɗaki. Decoration ɗin shi akan kujera.
Interesting. So kamar yanzu in akwai mai sabuwar amarya ko wanda ke so a gyara ma amarya ɗaki. Oh, interesting.
Ana
That's interesting. That's lovely. That's lovely. That's wonderful. Thank you very much. Yanzu wannan throw pillows ɗin kamar kwana nawa kuka yi kuna haɗa shi?
Rana ɗaya.
Rana ɗaya? Wow, ba wahala? So yanzu misali kawai sai a kawo kayan aiki, za ku iya haɗawa yanzu nan? That's beautiful. Amma kafin ku iya haɗawa, sati ɗaya ko wata nawa ne kuka yi kuna koyan shi?
Gaskiya bai ɗauka mu ba. Cikin kwana 2 ma
Ana koya mana da kyau yadda za mu yi taron.
That's interesting. So misali yanzu wannan throw pillow ɗin za ku iya samun kuɗi da shi?
Sosai ma.
Really? Wow. So za ku iya sayan wannan throw pillow ɗin namu?
Sosai.
Really?
Ba ma kan wanda ga ango ne.
Masha Allah, muna fatan za ku patronize ɗin idan za a yi.
Insha Allah.
Insha Allah. That's beautiful. Thank you very much. And muna da Vaseline, right? So sai ku mana bayanin Vaseline ɗin nan, me ake yi?
Ana yin sa da petroleum jelly.
Okay.
Ana sa mai candle.
Ana sa glycerin, stearic acid, candle da perfume haka dai, duk kayan da za su sa su inganta shi ana akwai su a ciki.
Okay, yanzu dai misali ni skin ɗina dry skin ne gashi.
Idan ka shafa wannan amma idan ka shafa wannan lafiya lau.
Eh, lafiya lau za ta yi laushi, ga shi wai da.
That's beautiful. That's beautiful. So next muna da shampoo. Oh wow. Shampoo. Guys, shampoo. Some time ago in ina wanka sai in ji something, wani abu na fita. Yana iya cire min all those dandruffs and stuff? Are you sure?
Yes.
Kun yadda? Kun yadda? Hajiya, kin yadda? Ko a je a gwada? Masha Allah. Insha Allah wannan in Allah ya so ya yarda, kuma cikin abin da muke koya musu shine suna additional research, za su je su ƙara koyan, okay, ta yaya za su inganta wannan abin. Misali yanzu ai abin da ya sa sauran ƙasashe suka ci gaba shine suna research akan products ɗin nasu. So mu ma cikin abin da ke da kwai, dan yanzu haka ma muna preparing ɗin plan na R&D ɗinsu inda za su je, okay, ga shampoo, me yasa ake amfani da shampoo, me zai sa kuma wani zai tsallake wanda ake saidawa a kasuwa ya zo ya sayi nasu. So insha Allah cikin abin da ake Exactly.
Ingredients ɗin da za a sanya.
So insha Allah nan gaba kaɗan za mu dinga showcasing products ɗin da suke yi insha Allah. Thank you very much. And well, ni dai ban san wannan ba, na dai. Wow. Wow. This is really wonderful. Now, sai ki gaya min me zai sa wannan turaren wutan, kin tabbata in na shigo nan kika kunna shi?
Tun daga bakin zai ma 24 hours bai wuce.
Wow.
Are you sure?
Kuna ji kuma ji kamshin shi tun ma ba a kunna ba ko? Tun ma ba a kunna ba. That's wonderful. That's wonderful. This is really wonderful. This is really, really wonderful. Well, ban sani ba gare mai amarya ko uwar gida wadda dai in ai na ji an taɓa cewa wai kamshi yana sanya a sasanta a gida. Haka ne? That's beautiful too.
Ga wani ɗan kwalba nan, ba mu san ko menene.
Man kitso ne.
That's nice.
Wow. To, gashi na miko ki duba. Ni dai ba zan ce komai tun da ban kitso.
Body hair. Interesting. Nice. Da me da me kuka yi amfani a wannan?
Petroleum jelly, oil,
Anti-dandruff.
This is wonderful, right? Now, yanzu dai yanzu na sa takalma, ni ban sanya na mata. Misali wannan na maza ne, in na sanya shi, me zai bambanta takalma na da shi?
Kwalliya? Quality? Ok, wannan da na sanya yana yin wata 6 bai komi ba. Wannan wata nawa? Idan na jarraba, idan na jarraba. Kina da wannan confidence sun zaki ban kuɗi na? Sun ce ko da kun taka ya in dai ya kode cikin shekara ɗaya za su biya kuɗi. Kun yarda? Wow.
Ai amma.
Amma an taka su.
Su suka sanyo su.
That's wonderful.
Da su suka so su
Amma ya suka sa white ɗin nan zai yi da
Amma white zai da.
Eh, mai tsafta zai iya sawa. Ba wani ya danganta.
Amma ya yi kyau wannan.
Eh, sosai. Ai ra'ayi ne.
Wonderful. Wonderful. Yanzu dai a cikin ku dai muna son mu samu customer ko guda biyu ne. Mutum biyu su ce, "Ok, zan kawo kaya, za a ɗinka mu." Ga dai misali dai an gani ko? A to, masha Allah. To, za mu ƙara samun ko za ku refer ɗin customers gare mu?
Eh, za a yi ma.
To, masha Allah, masha Allah. So this is cikin abubuwan da dai muka hada kenan, and fatan mu shine in Allah ya so ya yarda, sai dai abin da ya gaba. Daga nan sai dai abin da ya gaba, insha Allah. And kuma cikin lokaci kaɗan in Allah ya so ya yarda, because plan din shine cewa za su je yanzu, za su je su shirya business plans ɗinsu. Idan suka shirya shi, za su zo su fara practice, su fito products ɗin nasu, a refining komi da komi da za a yi pushing to market. Now idan aka yi pushing to market, fatan mu shine first customers ɗin mu su ne ku, sannan kuma za ku yi referring ɗin wannan products ɗin, insha Allah. Thank you very much.
Training na yara 50 da muka samu muka yi, cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama yau ga mu yau mun zo ƙarshen ranar da za a yaye su cikin ikon Allah. So mun zauna da su lafiya, mun yi training lafiya, kuma yawancinsu, kusan za a ce ma duka, kowa ya fahimci abin da aka yi. An yi musu training akan department na ɗinkuna kala-kala, kuma alhamdulillah kowace yanzu za ta iya zuwa ta buɗe sana'a da kanta, kowace za ta iya ɗinki da kanta, kuma kowace za ta iya tsayuwa da kanta. So cikin farin ciki Allah ya ba mu dama mun yaye su yau, kuma muna fatan insha Allah kowace za ta tsaya da kanta, kowace za ta ci gaba da kula da kanta, kuma insha Allah next ma za mu samu mu ɗauki wani set wanda za a ci gaba da training. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Hajiya Hauwa Umar, kuma ni uwa ce ga Hajiya Murja. Na ina godiya ga gayyatar da taiman da tukun in zo nan. Dama Murja duk abin da za ta yi gaskiya sai ta gayyato ni sai na zo, saboda muna da wani relationship mai ƙarfi tsakanina da ita, kuma ina jin daɗin abin da take gaskiya saboda Allah. Na san ni ma kaina na kawo ɗana nan ya koyi ɗinki a wurinta, 'ya'ya ma kai da 'ya'yan 'yan uwana da ɗana duk sun koyi ɗinki wurinta. Murja mutum ce mai son mutane, mai son taimaka ma mutane tsakani da Allah. Tun tana karamar ta nake tare da ita, na san kowa ce ce Murja. Kuma ta lokacin da za ta sa wa'annan yaran su zo su koyi ɗinki ma yadda ta gaya mani, ta ce ga abin da take ciki, kuma na yi mata fatan alkhairi ne, mata addu'a. Kuma yanzu da ta yaye su ta kira wurin ta gaya mani, ta ce kuma dan Allah in zo a yaye su a gabana. To gaskiya ina jin daɗi abin da Murja ke da ƴaƴayenmu duk suna irin wannan abubuwan, wallahi da an ci gaba. Kuma ni ina ganin duk abin da Murja ke yi wani abu ne wanda mu ƴaƴanmu na musulmai ya kamata mu su ɗauki darasi su ma su riƙa yi. Abu ne na taimakon musulunci, taimakon juna, taimakon kai da kai, saboda duk 'ya'yan da ka taimaka, 'ya'yan musulmai suka zama wani abu, su ma suka taimake su, ba su ka taimaka ba, musulunci ka taimaka. Saboda haka ni na ji daɗin wannan abin da Murja ke yi. Insha Allah ba wannan kaɗai take ba, abubuwa da yawa ta yi. Murja tun bata iya kasuwa ba take kwaso kaya, take yin kasuwa, bata iya ba, ni in saya dan dai mu samu arwa asiri, a samu a saida, ta iya kasuwa har ta iya kasuwa.
To, sunana Malam Hamza Yunusa Jibiya, kuma na zo wannan wuri ne MY Skills and Acquisition Center domin yaya wasu ɗalibai wanda shi wadda ta assasa wannan wuri, Hajiya Murja, yau cikin ikon Allah ta zo domin ta yaye su bayan sun ɗauki lokaci sun kammala wannan training ko kwasa-kwasai. Kuma da farko ina godiya ga Allah da ya ba mu damar zuwa da kuma ya ba ta ƙwarin gwiwa yin wannan abu, domin shi wannan aikin Allah ne. A Bature na cewa service to humanity is service to God. Shi wannan abun da aka yi aiki ne na addini, domin duk wanda ya ceci wani.
To shi ma Allah shi ne sakamako, shi zai ba shi sakamako, shi zai cice shi. Kuma wannan ya nuna cewa ita shugaba ce, domin shugaba shi ke ɗauka responsibility, domin shi ke ba da ainihin abubuwan yi ga mutane ko kuma ya ɗora su bisa hanya. Domin an ce Bahaushe ya ce da a baka kihi a baki kwamma a koya ma shi. So wannan abin da ta yi, ta koya ma yaran nan ainihin yadda za su kama kihi, wato yadda za su dogara da kansu kamar yadda ita ma ta dogara da kansu. So kaga ita abin nuniya ce, abin da ake ce ma role model, wanda su za su gani su kokaya da kuma sauran ma mata masu tasowa da wanda suke yanzu a jihar Katsina. Domin abin da ta yi abu ne wanda ake tunani ko sai gwamnati ke yi, ko sai 'yan siyasa ke yi, ko sai masu arziki ke yi. Ba a san cewa zuciya ce kaɗai ke yin wannan abun ba, domin an ce arziki mai wannan mai zuciya ake hidi ma biki, ba mai arziki ba. So saboda haka tana da zuciyar yi ne, shi yasa ta zo ta yi. Akwai mutanen da suka aje kuɗaɗe miliyoyi biliyoyi, amma ba su yi tunanin irin wannan abun ba. Wannan abun abun a yaba ne, abun ƙara mata ƙwarin gwiwa ne. Kuma ina so su wa'annan yaran da aka ainihin yau aka suka iya wannan abun su ɗauki wannan abun da mahimmanci. Dama ce cikin dubu suka samu, ko da yawan su wasu suna can suna neman irin wannan dama ba samu ba. Su saboda haka su ɗauki wannan damar, abin da aka koya masu su ɗauke shi da mahimmanci. Kana kuma shi wannan abun ya hi jarin da za a ɗauka a baka wannan ilimin yin abun, domin in kana da shi yau, ko ina tunanin ko baka da keke, za ka iya zuwa wurin wani ka zauna, in ya san cewa kana da wannan basira yin abun nan, zai baka dama kai ma ka je ka nemo wa'anda za ka ma ɗinki ko wani abu ka zo ka yi. So ni a gani na yahi a ɗauki kuɗi 100,000, 200,000 a basu. So wannan damar da suka samu, su ɗauke ta da mahimmanci, su yi amfani da ita, kuma kana su ma su zama wa'anda za su zama abun kwaikwayo nan gaba. Domin idan suka yi amfani da wannan damar suka zama wasu, su kaga su ma za su ɗauko wasu nan gaba, su ma su yi abin da ya kamata su yi. Kuma daga ƙarshe, ita Hajiya, ina ba ta ƙwarin gwiwa, abin da take yi ta ci gaba da yi. Kuma abin da zai sa ta ci gaba da yin abin da take yi shine ta tsaya ta yi abin nan daidai ƙarhinta, tunda ba abu ne da ake yi ba ko don mutane su gani, a abu ne na domin Allah. So saboda haka nan ba ɗin da ta ga tana iya ɗauka, ta tsaya kansu, ta ci gaba da yi. Abin da ake ce ma sustainability kenan, domin duk abin da ka fara ka barar da shi bai da wani amfani. Da a ce kana ɗaukan mutum 30 ka koma 100 ka tsaya, to kwan maka ci gaba da yin 30 30 ɗin nan da kake yi. So a tsaya inda daidai karhin, daidai ruwa daidai kurji, daidai abin da mutum zai iya yi shi zai ci gaba da yi. Kuma kamar yadda saura suka bata shawara, ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da addu'a. Allah yana ganin abin da take yi, kuma shi zai saka mata da izinin Allah ta'ala.
Sunana Fatima Salisu. Ina alfahari da makarantar nan, babu abin da zan ce sai godiya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Me kika koya a nan makarantar nan?
Nan makarantar abin da na koya, na koyi abubuwa da dama. Na koyi Vaseline, na koyi Rob, na koyi shampoo, na koyi liquid soap, ga ɗinki na koya, alhamdulillah.
Su dama tun kin iya ɗinki ne?
Gaskiya ban iya ba, ban iya ba.
Tsawon lokaci ka ɗauka kina koyon ɗinki?
To gaskiya akalla dai wannan watan na samu tsawon wata 3.
Dama kin iya taki a can kunne kika?
Nan na koye shi. Eh.
Ya sunanki?
Sunana Hafsat Lamis.
Amma me kika koya a nan?
Na koyi Rob, na koyi Vaseline, kuma na koyi ɗinki. Na koyi shampoo, kuma ina gode ma Allah, yanzu haka ma magana da ake har ɗinkin da zan sa na yi ma kaina.
Ke da kanki ka ɗinka ɗinkin kenan?
Eh, ni da kaina na ɗinka kuma na sa, kuma lafiya lau. Kuma da Kuma lokacin da na zo nan ko taki ban iya ba, alhamdulillah nan na koya kuma har na yi.
Na.